Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama wani ƙasurgumin ɗan ta'adda da kuma wasu al'amura da za ka ji dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar a kan hare-haren da ake kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda babu shakka ya kamata a ce ka san da su. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda babu shakka a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu wata gagarumar nasara, wacce a yanzu haka ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya taya su murna akan yadda suka kama wani ƙasurgumin ɗan ta'adda, wanda mutane da yawa suna alfahari da yadda ake samun ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa suna ta maganganu dangane da batun hare-haren da ake kaiwa zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda wasu da yawa suna ganin laifin jami'an tsaro ne, wato kuma sojojin ƙasar Nijar ɗin da ba sa kula a kodayaushe su kare lafiyar mutanen ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma, mai sauraro, ka san cewa a kodayaushe waɗannan dakaru suna iya bakin ƙoƙarinsu domin su ga cewa sun kare mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kawai dai, mai sauraro, ka san cewa duk wani abu da yake faruwa a halin yanzu, haka zalika duk shirinka sai ka ga wani mummunan al'amari ya zo ya faru wanda baka ji daɗi ba. A halin yanzu, mai sauraro, ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Biyu ne ma.
Da shi da su wane ne nan?
Maman qui va manger là. Elle habite chez moi là-bas.
Où ?
Maman qui va manger là.
Toi, tu as quitté où ?
Dans la ville, en haut, en haut là-bas.
Ah ?
En haut là-bas.
Quel en haut ? Actuellement, tu as quitté quel pays ?
Duka takardun nan plan ne ya yi.
Mon village.
Aéroport musique dukansu.
J'ai mon village ici.
Aha.
Moi et puis maman, on était ensemble. On m'a pris pour m'envoyer.
Qui t'a envoyé ici ?
Où sont les autres ?
Je suis moi ici.
Maman te tué ici, n'a pas dit.
Je suis avec maman.
Ta maman, elle est où ?
Non, la
On va pas le tuer, on va couper ses testicules. Tuer même, c'est peu pour lui. Il faut couper ses testicules directement.
La femme qui va manger là. Je suis avec elle. Elle est partie habiter avec moi, mais la vie n'est pas d'accord. C'est ça qu'on m'a envoyé ici.
Ah, d'accord.
Qui t'a envoyé ?
C'est la vie qui m'a envoyé ici pour me tuer.
Ah, tu vas voir la vie encore. C'est bon ?
Non, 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 non.
Ke ji rayuwa ta turo shi.
Eh, rayuwa ta turo ka ko. To ka ga rayuwa.
An ga coordonnées na.
Coordonnées ne duka, plan ne wayannan ya yi su.
An kamar coordonnées, kamar emploi ce na a taras.
Ku diba mai hannun nan da an ka ɗarme shi kamar yana so ya buɗe. Tun da zai ke kokowa da shi. Ku dalme da kyau.
Wannan da birgira ma wannan.
Wanga wani uku ne, an ce ɗazu an kama biyu.
PM sun wuce da biyu, ina nan sun.
Allah da ƙari ma wannan ma sun ce ma wannan muna cin.
Kun gani ta yasa amfula ce aka yi tara.
Ni na so ma a babbake shi bakin can guduwan ki.
Ka sun ce ma muna cin uwa Allah.
Kyau dai ya kamata su baka bar suna zuwa amfani ni fale na yi kira.
Aji, Sun ce ma Allah muna cin uwa Allah.
Inda ma sun bar mu da shi.
Wallahi sun ce ma muna cin
Ban doke su.
Ya ce ba shi kaɗai na ba, akwai wata mace wadda suke tare da ita.
Dole a sa shi.
Shine cewa a ranar 29 ga watan Januwari kenan, wata na farko ga wannan shekara ta 2026, an kai hari a aéroport na wato Yamai. An kai hari zuwa wajen da daddare, wajen 12 da wasu mintuttuka na dare aka kai hari. Babban burin da yasa aka kai wannan hari abubuwa ne daban-daban. 'Yan mulkin mallaka an kore su, sojojin su ba sa nan, sannan sun tsaci uranium fiye da shekara 50, kuma suna ce muna mu ne baya da mu ci gaba ba. To yanzu sai suka samu labarin wannan uranium kin yana Aéroport International Diori Hamani, sai aka yi ƙoƙarin a kai hari. Wallahi da mutane sun san abin da ake nufi da wannan, wallahi da sun san tashi hankali ne, domin sannan an kai a buɗe wuta, drone drone da makamai su zo su sabka a wannan wurin da an ka aje uranium. Uranium abu ne wanda yake yana da sinadarai masu jima ɗan adam. Idan ya tashi ya watsi nan kusa kusan da Yamai da Tillabéri da Dosso, in ya watsu, duk wanda ya shaƙe shi akwai wuyar ya yi ingantaccen rayuwa. Shi ne babban manufar da ake so a kai gare ta. Kuma a watsar da shi kenan ba za mu samu arzikin da za mu iya wato sai sayan wani abu ba. Har yanzu dai sai an kai mu ƙasa, mu koma cikin talauci, tunda su sun rasa, to dole za su yi yadda za su yi kowa shi rasa. To wannan duk ci gaba ne, kuma babu ranar da za su bar shi. Matasa, ku tashi ku yi ilimi. Matasa, ku waye. Matasa, ku san ciwon kanku. Irin wannan tashin hankalin da muke ciki, ana yaƙar addinin mu, ana yaƙar ƙasashen mu, kuma muna nan muna cin kanmu ga waɗansu abubuwa ƙanana waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Wallahi wannan shi ne zai taimaka musu su sake dawowa su hallaka kowa. Shi bature in ya taho ba ruwa ne, kowa kashewa zai yi, kowa hallakawa zai yi. Ka faɗa min ƙasa guda a duniya da turawan nan sun ka shige ta sun ka zauna, ta zauna lahiya ko ta samu ci gaba. Sai ka duba ka gani, Mali lokacin da sun ka zo ana maraba da su, sai da an ka koma ana kore su. Burkina haka an kai musu, sai da an ka kore su. Nan Nijar da sun ka zo Allah ya gyara, ba su samu biyan buƙatar su ba, sun tashi. Sai ƙasar Ruwanda ka gani da sun ka je, wani alheri sun ka haifar musu? Sai ƙasar Koriya ta Kudu ta Arewa da suka je, sai da suka raba su. Sai ƙasar Japan sun halba musu makamin nukiliya, Hiroshima da Nagasaki. Sai ƙasar Iraki kaga irin ɓannan da sun kai. Ka tai ƙasar Syria kaga irin ɓannan da suka kai. Ka tai ƙasar Lebanon, yau sun mai da fiye da kashi 30 cikin 100 na mutanen ƙasar Lebanon, Faransa ta mai da su Kiristoci. Ina ne sun kashe sun ka kawo wani alkhairi? Da haka matasa, irin wannan shirme da kuke yi na cece ku ce na ƙananan abubuwa, makiya na nan suna kewaye suna jiran dama ta samu su zo su yi kace-kace da mu. Kuma kuna nan kuna shirme wai wasu abubuwa. Yaushe ana batun hallaka al'umma kana tsayawa batun wasu ƙananan abubuwa? Kamar dai baka san ciwon kanka ba, kamar dai in an halbo makamin nukiliya zai bambanta tsakanin wane da wane, da famin wane da ta wane, da ta kabilan wane da ta wane. Ko ka sa tsammanin makami zai iya bambanta tsakanin wani da wani? Ko abin da kake gani a Ukraine da Sudan da sauran ƙasashe, kai ba ka da hankali sai ya san ko a gidan ku sannan za ka gane cewa makami bala'i na. Dubi abin da ya faru a ƙasar Libya. Ya ina na hankalin mu ya tafi? To muna fatan Allah subhanahu wataala ya muna kariya da kariyar shi. Ya Allah, ba mu zalunci kowa ba. Ya Allah, ba mu zalunci wata ƙasa ba. Duk wanda yake ƙoƙari, ko a cikin wannan ƙasa ko ba a cikin wannan ƙasa yake ba, ko ba wace gwamnati ce ko wace ƙasa ce a duniya take neman sai ta wargaza mu, Allah ba mu zalunce su ba. Allah, kai ka yi alƙawalin za ka taimaki wanda an ka zalunta. Allah ka taimake mu. Ya Allah, duk wanda yake son a wargaza wannan ƙasa, ko ɗan ƙasar nan ne ko ba ɗan ƙasar nan ba ne, ko a cikin ƙasar nan yake ko a wajen ƙasar nan yake, Allah in yana da rabon tuba, Allah ka bashi tuba. Ya Allah, in bai da rabon tuba, Allah kai muna maganin su. Allah, kai ne kake iya karya kowane irin kangararre, don a tarihi Allah kai ka karya duk wani mugu. Allah, kai ne ka karyar da Fir'auna. Allah, kai ka karyar da Karuna. Allah, kai ka karyar da Hamana. Allah, kai ka karyar da su Abu Jahal kangararrun Makka, su Abu Lahabin kangararrun Makka. Allah, kai ka karya Hitler. Allah, kai ka karyar da duk wani kangararre. Ya Allah, waɗannan mutanen, duk wata kuwa wadda a duniya wadda take ƙoƙarin ta ga bayan mu, su America, su NATO, su Union European, su waye, Allah ba su fi ƙarfin ka ba. Ya Allah, ba mu zalunci kowa ba. Bukatan mu mu rayu a cikin ƙasashen mu, bauta maka akan tauhidi har mu koma zuwa gare ka.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Wadda mutane da yawa suna ta fatan alkhairi da yadda shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, yake ba da gudunmawa ta musamman, haka zalika kuma yake ba da kulawa a kan sha'anin tsaron ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna alfahari da haka. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa suna ta maganganu dangane da irin ci gaban da suke so su bayyana a kawo a ƙasar Nijar ɗin, sakamakon yadda suke ganin ana ta gudanar da ayyuka a kodayaushe. A yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Haka zalika wacce shawara za ka iya ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake gudanar da wannan mulkin nasa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin? Domin wasu da yawa sun bayyana cewa tabbas ya kamata a ce irin su shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani kada su yi sanya a wajen siyasa, haka zalika kuma kada su yi sanya a wajen shugabanci, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa suna sa ran cewa su ne za su taimake su a kodayaushe. Babu shakka a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana karɓar saƙonni ta ko'ina. Allah ya saka da alkhairi, sakamakon yadda mutane da yawa su ma suke bayyana haka. Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana a kodayaushe, kuma Allah ya ɗaukaka mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.